Al'ajabin alien daga Mr. Robert. Wani da ake kira Mr. Robert Dean da ke ƙasar Amurka na da takardun shaida da tsayinsu ya kai mul guda inda za a shirya su a layi. Mr. Robert tsohon soja ne da ya maganu game da wanzuwar aliens, duk kuwa da hatsarin da ke cikin tona asirin. A lokacin aikin sojansa, Mr. Robert ya samu damar yin shekara 4 a babbar hedikwata mafi ƙarfin ikon sojojin gamayyar ƙasashen da ke kuɗin tekun Atlantika, wadda ake kira da Supreme Headquarters Allied Powers Europe, ɗaya daga cikin gaɓoɓin hukumar NATO. Mr. Robert ya kasance ɗaya daga cikin masu nazartar bayanan ƙololuwar sirri a shekarar 1963 zuwa 1967. A cewarsa, haƙƙin al'umma ne su san gaskiyar halin da duniyarmu take ciki. Shi ya sa ya fito gaba gaɗi da shirin tunkarar duk wani hukunci da zai iya fuskanta sakamakon fitar da wannan bayanin sirrin. Shirarsa da gidan talabijin ta kasance kamar haka. Na fara aiki na cikin bazarar shekarar 1963. Na tsinci kaina a sashen gudanarwa da farko a Supreme Headquarters Allied Powers Europe, amma ba jimawa aka mayar da ni sashen da muke kira da Shock the War Room. Nan ne cibiyar duk wani bayanin gudanarwa na ma'aikatar. A wannan lokacin aka bani shaidar izinin yin hada-hada da bayanan sirri na ƙololuwa, wadda har yau babu kamarsa a fannin tsaro da hukumar NATO ke da shi. Fara aiki na ke da wuya a War Room, na gano wasu takardun sirrin atisaye da aka fara a shekarar 1961. Kowa na ta maganganu akan waɗannan takardu tare da yin gunaguni. Sunan atisayen UFO, wato shu'uman jirage. Lallai atisayen ya ɗau hankali na kaɗan. Bayan ƙarƙare atisayen a shekarar 1964 an buga shi. A lokacin kuma ina nan a gun, na sami ikon karanta takardun. To tun daga wannan lokaci, in faɗi gaskiya, rayuwata ta canza ɗungurungun, domin na karanta cikakken bayanin na farko wadda hukumar NATO da sauran ɓangarorin tsaro suka tabbatar da ingancinsa. Kuma bayan tabbatar da wanzuwar shu'uman jirage, sun tabbatar da cewa akwai jinsuna huɗu na aliens da suke kaiwa da komowa domin ziyartar mu. Kuma daga cikin jinsuna huɗun nan akwai jinsi ɗaya da ya yi kama da mu sak, ta yadda za su iya zama kusa da kai a gun cin abinci ko a cikin jirgi ko ma a gidan cin abinci ko a cikin jirgi ko ma a gidan kallo ba tare da ka sani ba. Tabbas wannan gaɓar tana tsorata jami'an soja sosai, sakamakon cewa wasu irin mutane daga wasu duniyar za su na iya yawo a wannan ma'aikata tamu, ko ma suna kaiwa da komowa a cikin babbar ma'aikatar tsaro ta Pentagon. Wata rana muna cin abinci da Laftanar Janar, ya ɗan tsegunta min ya ce, "Wai kana ganin ba za a iya samun su a fadar shugaban ƙasa ba ma kuwa?" Sai wata dariyar dole ta ƙwace mana, ban manta ba lokacin. Da yawanmu a shekarun da suka shuɗe, muna raɗe-raɗen yiwuwar samun mutanen wata duniyar a kan kujerun fadar shugaban ƙasa. Amma ni abin da nake son faɗa na cewa batun samun aliens a tsakaninmu yana matuƙar tasarwa sojoji hankali, saboda ko da kai ba mai tsargi ba ne, da zarar ka shiga aikin soja to dole ne ka koyi tsargi da gaggawa. Hakan ya zama kamar a jinin sojoji yake yin tsargi. Amma wannan kaɗan ne daga cikin gundarin binciken wannan ma'aikata tamu. A ƙarƙarancen labarin a shekarar 1964 an gasgatar da sanannun jinsi huɗu na aliens wadda suke sagarabtu a tsakanin duniyoyinmu. Wasu ma ka iya kasancewa a tsakanin taurari, kai a ƙarƙarancen ma sun ce wasunsu ma daga wata unguwar taurarin suke. Lokacin da na kammala aiki a shekarar 1976, da yawa daga cikin abokan aiki a wannan lokacin suna ganin cewa aikin da muke ba fa ya tsaya kaɗai akan ziyarar aliens daga wata duniyar ko tauraruwar ba ne. A shekarar 1966, takardun atisayen Sun tabbatar da cewa wasunsu ma suna zuwa daga wata rayuwar ne, wato multidimension. Hujjojin da muka haɗa da kuma hujjojin da suke ta maimaita fahimtar da mu ta sa na yarda, domin komai ya fito fili. Bayan duk wannan lokacin, akwai shirye-shirye da wasu tsarurruka a kan hanya wadda ke nusar da mu akai-akai game da nuna cewa tuni suna iya sarrafa yanayi da lokaci a guri ɗaya. Kuma fa hakan ya yi matuƙar girgiza masanan kimiyyarmu. Akwai matasa masana kimiyyar yanayi a yau waɗanda ke magana a kan wanzuwar wasu rayuwoyin, wato multidimensions. Akwai wani yaro mai ƙwaƙwalwa, ƙaramin profesa da yake a birnin New York mai suna Michio Kaku, wadda ya yi amfani da ƙwaƙwalwa wajen rubuta wani littafi mai laƙabin Hyperspace, wato sararurruka. Ya yi magana a kan mabambantan rayuwa guda 10. Ni ba masanin kimiyya ba ne bare in iya yi muku bayanin wata rayuwa, wato dimensions, amma dai hikimar cewa akwai wasu mutanen a wata duniyar wadda suke kaiwa da komowa a tsakanin duniyoyinmu abu ne da ke girgiza kowa a duniyar ilimi. Ina ga na ɗaga murya a buɗe kuma a hankalce akan wannan batu domin ina jin ƙaƙƙarfar alaƙa da tabbaci game da hakan. Na sani sarai cewa karya alkawarin da na yi rantsuwa ne duk sanda na yi wannan batu. Amma duk da haka ba zan daina ba, saboda ƙaƙƙarfan yaƙini da kuma dalili cewa ba iya ikon sanin gaskiya mutane suke da shi ba, sai don suna buƙatar gaskiyar a zahirinta. Kuma gaskiyar ba wani abu ba ce face cewar ba iya mu ne mutane ba, ba kuma za mu taɓa zama iya mu ne ba, domin akwai wasu. Mun kasance wani ɗan ɓangare ne na wasu duniyoyi da ba za su ƙirgu ba, wadda suke ɗauke da ɗimbin halittu. Hakan ya ƙayatar da ni kuma bai bani tsoro ba. A ƙarƙarance, binciken atisayen ma'aikatarmu a shekarar 1964 ya tabbatar da inda a ce su ba masu son zaman lafiya ba ne, da suna iya yaƙar duniyarmu su hallaka mu duka tuntuni kafin ma mu san meye makami. Kuma mun san hujjojin tarihi sun tabbatar da cewa sun jima a cikinmu. Kuma zan iya cewa muna da ƙaƙƙarfar cuɗanya da aƙalla jinsi ɗaya daga cikinsu, wadda muka yi kama da su sak. A wannan gaɓar zan ce bai kamata a ce muna kiransu da sunan alien ba, zai fi kamata ana ce musu dangin da muke da alaƙa, wadda nake ganin akwai hannunsu a samun ci gabanmu. Kuma ina tunanin lokaci ya yi da ya kamata mu san danginmu nan ba da daɗewa ba. Duk da cewa akwai wadda ba su shirya wa hakan ba, kuma na daga dalilan da ya sa nake ɗaga murya ba tare da shakka ba, shine in akwai wata hanya da zan iya taimakawa mutane domin su shirya tunkarar wannan zahiri, wadda da zarar mun cire tsoro, mun yarda kuma mun fahimta, to za mu samu ƙarin zurfin tunani wadda zai taimaka mana 'yan adam wajen shiryawa domin mu fita zuwa can cikinsu mu karɓi kujerun da suke mallakinmu ne.